KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Kamar kowace shekara, hukumar tsaftace birane, watan KUDA na jihar Kebbi, ƙarƙashin town planner Aminu Umar, takan kula da yawancin abubuwan da ke faruwa na tsaftace magudanan ruwa a cikin jihar Kebbi. Bana ma ba a bar town planner Aminu a baya ba, domin somawa samun ruwan sama, dubi da yanayin yadda abubuwa ke gudana a cikin birni, ya sa niyya kware wajen kwasa dukkan ainihin da ke hana magudanan ruwa gudana cikin gari don gudun ambaliya ko kuma bata gidaje a cikin birni. Ku biyo mu sannu a hankali domin mu nuna muku yadda abin yake.
Ina ne?
Kaga yadda ake kwasan magudanan ruwa a cikin garin Kebbi ƙarƙashin shugabancin town planner Aminu Umar na hukumar gyara birane. Me za ka ce dangane da muhimmancin kwashe wannan magudanan ruwa?
Gaskiya aikin ga yana da muhimmanci ƙwarai ga al'umma, kuma mun ji daɗin aiki saboda nan muke sana'a a lura. Da lokacin ba a kwashe ba, ruwa wata rana cikin shagunan mu suke shiga. Kaga aikin nan yana da matuƙar alfanu gare mu da kuma al'umma.
Me za ka ce dangane da wannan?
Gaskiya muna da gamsu, muna roƙon Allah ya saka masa da alheri.
Akwai wata gudunmawa da jama'a ya kamata su suna takawa wajen taimaka ma wannan ma'aikata. A matsayin ka, menene shawara da za ka ba mafi yawancin mutane da ke maƙwabtaka da irin wannan magudanan
Ya kamata kamin gwamnati da a ce ta yi ta yawan aiki, mutane waɗanda irin mu 'yan kasuwa mu hito mu kuma lokaci lokaci gaskiya mu dai muna yi. Ya kamata a ce mutane sun hito kamin ma a fara ruwa su fara kwashe ruwansu saboda shaguna.
Muna ma fata alheri, mun gode. Yawa.
Sarkin shanu.
Sarkin shanu, kai ɗan birnin Kebbi ne mazaunin?
Ni ɗan birnin Kebbi na, mazaunin birnin Kebbi.
Shekaru da yawa ruwa na kawo ɓarna idan an kai ruwan sama saboda rashin gyara magudanan ruwa. Me za ka ce dangane da wannan shekaru guda 2?
To gaskiya ganin wanga shekara 2, alhamdulillah. Saboda wanga gyaran magudanan ruwa da aka yi suna da amfani ga mutane. Don saboda gidanka ba zai cika ba in ana share magudanan ruwa. Don ko gidanka ya cika, to in an kwashe ga gota, to za ka ga ruwan gidanka ba za su kwanta ba. Sakawa ɗinka ba zai zurma ba, balle wata cuta ta sami gidanka da sauran makwabta. Don shekara 2 da aka yi mana wanga aiki, to mun ga amfani ne, kuma aiki ya amfani. Menene amfani ne? Babu da za a kai ka iske datti cikin wuri. Ruwa da an yi su sun sauka ƙasa sun jaye. To don haka kaga wannan alheri na ga kowa da al'umma.
Wannan kana da
Wallahi ma'aikatar KUDA na jinjina mata dubu bisa dubu. Don tana ƙoƙari, tana taimako, don babu dare babu rana shekara 2. Ko an bar abin da kwana 2 an zo an kwashi.
To menene shawara ga mutanen cikin gari?
To abin da shawara ga mutanen cikin gari, wanda nika ba da shawara, wanga taimako da ma'aikatar KUDA kai muna, don Allah su bar zuba shara cikin gota. Don Allah duk wanda ya ɗauki shara ya tabbatar da ya kai ta inda KUDA take a zube. A zuba shara wurin da ita ko KUDA da an zuba za ta zo ta kwashi. Amma idan ana zuba shara cikin magudanan ruwa, suna ja su zama mana matsala. A yi ruwa cikin gidanka, kwatami shi taho shi tushe gidanka ya samu matsala. Kaga kai ka cuci kanka kuma ka cuci al'umma. Don haka Allah ya ƙara mu daraja da karama. Allah ya taimaka.
Ka ga ce muhimmancin tsafta ko a musulunci yana da muhimmanci, balle ga al'umma. Me za ka ce dangane da
Ya ce annazafatu min al-iman. Tsafta yana cikin alamun imani. Sannan ni dai kiran da zan yi a taƙaice, dukkan waɗanda suka ga ana zuba shara a magudanan ruwa, kamata su hana yaran su ma kar su kowa ya zuba shara a cikin magudanan ruwa. Saboda sannan kuma kar mu jira gwamnati ne ta muna aiki gaskiya, saboda gwamnati tana aiki, a kama mata wani gefe, wani gefe kuma ita kuma ta yi. In muka ce za mu jira gwamnati kawai, ba zai yiwu ba. A taƙaice dai ni ina yi ma gwamnati ta addu'a. A duk wanda ke gudanar da lamura na gwamnati, Ubangiji Allah ƙara musu lafiya, ya karkatar da su zuwa ga ayyukan ƙwarai da muka gani a yi. Sannan in sun bar aiki, Allah ya ba mu duka kyakkyawan rayuwa, ya ba mu duka kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu duka kyakkyawan makoma.
Wani da muka yi ya ce shekara 2 da magudanan ruwa gaskiya ba a samun matsala.
Ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Wannan haka ne. Don komi gaskiya, waɗanda shekara 2 gaskiya ruwa ba su yi gidan gaskiya. Yasa ni dai gaskiya kiran da nake ma al'umma, don Allah a bar zuba abin da shara cikin magudanan ruwa. Na biyu, in wani abu muka gani wanda zai lalata ayyukan gwamnati, mu mu sa hannu mu gyara. Ai ita gwamnatin ta yi ta gyara, ko ita za ta samu lada. Kar mu dubi ladan duniya, mu dubi ladan lahira. Ko ita gwamnatin in ta kyauta, ai lahira tana samun sakamako. To da ni dai addu'a na guda ne kullum. Ubangiji Allah ya karkatar da gwamnati ta yin ayyuka masu kyau haka. Sannan in ta zo ta sauka, Allah ya inganta rayuwarta da rayuwarmu, ya ba mu rayuwa na ƙwarai, ya ba mu rayuwa na ƙwarai karshe, ya ba mu rayuwa na ƙwarai. Mun gode ƙwarai da gaske.
Bana ma ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, domin kun ɗauki abin da Bature ke cewa proactive measures dangane da tsaftace cikin birnin jihar Kebbi, cikin birnin Kebbi. Kuma mun je mun zagaya, mun ga yadda aiki ke gudana, mun yi maganganu da mutane, mun cimma ma'aikata na aiki. Da yawa mutane sun yi maganganu masu kyawu waɗanda suka ce sun ji daɗi abin da ke don ruwan da aka shekarun jiya ma gaskiya sun ji daɗi, ba don wannan kwasa abin da ake yi ba da an samu matsala. Ranka ya daɗe, sau da yawa duk inda ka zauna, ka zauna a kasuwa an ji daɗi, ka dawo nan KUDA wadda kusan ma'aikata guda ce, mutane suna ta yabawa. Menene sirrin wannan abu?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya muna arzikin haɗuwa wannan wurin. Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana jagora. Sunana Town Planner Aminu Umar, General Manager, Kebbi Urban Development Authority a turanci, a hausance kuma ma'aikatar raya birane da karkara ta birnin Kebbi. Bayan wannan ina muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai wannan sirri ba wani sirri ba ne illa taimakon Allah ne. Domin duk inda kake, komai kake yi, farko abin da za ka sa gaba shine Allah. So Allah shine mai ba da nasara, shine mai ba da akasin haka nan. Don haka don abin da muka gani ba yin mu ba ne, ba ƙoƙarin mu ba ne, ba taimakon mu ba ne, illa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi mutum ne wanda ke son tsafta. Ban sani ba ko kai ma haka ne, ba baka ba haka sauran ma'aikata. Shi yasa ka samu ƙarfin yin haka ɗin, ka tabbatar da jihar Kebbi, musamman cikin birni, ko ina ya zama da tsafta.
Alhamdulillahi, kamar yadda ka ce, mai girma gwamna mutum ne mai son tsafta, mai kula da al'amuran da suka shafi lafiyar jama'a. Idan kana gani ka ɗauko misali garin birnin Kebbi, gari ne wanda aka tsaftace shi, aka gyara da abubuwan more rayuwa wanda mai girma gwamna ya sa domin wannan jiha tamu ta zama ɗaya da cikin jihohi waɗanda suka ci gaba game da al'amura na rayuwa. Don haka tsafta tana ɗaya daga cikin abu na addini, yana cikin addini ne. Sannan duk inda mutane suka haɗu, to wajibi ne ya zamanto ana tsaftace wuraren nan, da inda muke zaune da kuma inda muke ayyukanmu na yau da kullum. Don haka idan aka tsaftace muhalli misali, abubuwa da yawa sukan rage. Za a samu raguwar cututtuka, sannan za a samu raguwar ambaliya kamar irin yashe magudanan ruwa da sauransu. Sannan duk wasu abubuwa wanda suke da alaƙa na tafiyar da rayuwar ɗan adam za a samu raguwa a ciki. Gaskiya yana ɗaya daga cikin babban burin ko kuma gurin mai girma gwamna na tabbatar da cewa Kebbi State ta tsayu bisa ga tsafta ta kowane fanni da kuma samun ci gaba a wannan jiha tamu.
Babban abin da ke ba mai kallon mu sha'awa shine ita batun kwashe magudanan ruwa. Idan ka bi titunan nan sabbi da aka yi, za ka cimma wani lokaci wanda ke zuwa sallah asuba nesa, za ka cimma ana share wurare, ana menene, ana menene. Shin ya aka yi aka samu ƙarfin gwiwa yin haka?
Alhamdulillahi, wannan duka yana ɗaya daga cikin ayyukan mai girma gwamna. Kamar yadda na ma bayani a baya, an samu ci gaba na hanyoyi Da fannoni daban-daban. Wannan share-sharen da ake gani, ai za ka ga mai girma gwamna ya gyara waɗannan tituna, an samu su hasken lantarki na zamani. To wajibi ne kuma waɗannan tituna a kula da su. Ta wace hanya? Ta ko da yaushe a tsaftace, a share, ba a son wani datti a bisa wannan godabun. In kana dibawa duk inda ka yawata za ka ga alhamdulillahi, Kebbi State muna ɗaya daga cikin jihohi wanda suke da tsafta na gari. Don haka mai girma gwamna ya ba da dama aka ɗauki ma'aikata domin a tabbatar da godabun nan ko da yaushe suna cikin tsafta, suna cikin kulawa, domin ba a son a gansu yakuci, ga ledodi, ga me da sauransu. Shi yasa tun da subahin gunguni shawa in ka biyo za ka ga ma'aikata suna share-share domin me? Domin a tabbatar da an tsaftace wannan garin namu.
Ranka da duka ga al'amari na gudana, ana kuma samun nasara. Sau da yawa akwai haɗin kan ma'aikata, haɗin kan mutanen gari. Akwai wani sako da za ka aika ma'aikatan ka da mutanen gari dangane da ainihin goyon baya da suke bayarwa?
Alhamdulillahi, a wannan ma'aikata namu duk abin da ake sun yi, domin ba za ka samu wani nasara ko cimma burinka ba ba tare da haɗin kan ma'aikatanka ba. A gurgudu alhamdulillahi, in kana gani ko nan duk waɗanda da anan daraktoci ne wanda muke gudanar da aiki tare tun da safe har yamma muna tare, ba wanda yake cewa kaza kaza kaza. Domin me? Domin su ma yana ɗaya daga cikin gurinsu na su tabbatar da cewa ci gabanmu, ci gaban wannan ma'aikata, ci gaban jiha ne. Idan wannan ma'aikata ta samu matsala, ba GM ɗaya samu matsala ba, ta shahi duk da daraktoci na. Don haka ina godiya ga goyon bayan da suke bayarwa na ko da yaushe, duk aikin da ya taso, komi dare komi rana muna tare. Shekaran jiya muna tare da su har wajen ƙarfe 2 na dare muna aiki da su. Alhamdulillahi gurgudu muna da goyon baya ko kuma haɗin kai tsakanin mu ma'aikata. Don haka ina ƙara gode musu, sannan ina ƙara jan hankalinsu da su ƙara ba mu goyon baya domin mu cimma nasara da biyan buƙatocin abin da muka sa gaba.
Akwai wani abun rawar da mutanen gari za su taka domin rage muku yawan aiki?
Alhamdulillahi, a koda yaushe muna kira ga jama'a, mutanen gari suna ba mu goyon baya, suna ba mu haɗin kai game da ayyukokin da muke tafiya. Kamar da ka sani, wannan ma'aikata ba ta allaka aiki a ɓangare guda ba ne, akwai ayyuka fanni daban-daban. Muna da fannin tsare-tsare, muna da fannin lafiya, muna da fannin kula da hanyoyi, muna da fannin kula da mulki na ma'aikata su da kuma gine-gine. Su kaga ma'aikata suna da rawan gani, mutanen gari suna da rawan gani wanda suke yi, domin idan babu haɗin kansu ba za mu samu cimma biyan ko kuma biyan buƙatocinmu wanda muka sa a gaba. Misali,
Yawan dattin da aka samu a wannan shekara bai kai bara ba.
Eh, alhamdulillah.
Wannan ya ta'allaka ne mutane sun bar gina ne bisa godobin ruwa, ko kuma a'a an rage zubar da shara cikin motocin nan?
Eh, alhamdulillah, in kana dibawa bara, a sharar da muka cire a cikin godabun nan, a cikin magudanan ruwan nan, suna da yawa sosai. Ba abin alfahari ko fariya ba, gaskiya bara duk inda muka yi aiki za ka ga mun yi shi har mun kai ƙarshen wannan gotat. So yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu na duk dattin da hakukuna da meme waɗanda muka cire duka. Muna da manya-manyan wurare wanda da zaran sun toshe, to duk yadda aka yashe wasu, in an zo wurin nan za a samu matsala. So alhamdulillahi, da muka zo muka samu gano waɗannan wuraren, muka yi musu aiki, muka yashe su, muka kwashe, sannan aka ci gaba da ayyukan sauran magudanan ruwa. Shi yasa wannan shekara cikin taimakon Allah, ko da muka zo, wurare da yawa suna da ɗan raguwar datti kamar yadda muka isko su.
Akwai nasara ɓangare da gina bisa hanyar ruwa?
Eh, alhamdulillahi, wannan ɓangare a turanci shine muke ce ma ɓangaren town planning. Mahi yawanci muka yi ta kira ga jama'a a guji gini a magudanan ruwa, A guji gini ga hanyoyi, toshe hanyoyi, a guji zubar muna da abun gini, kayan gini, misali yashi, tsakuwa, inda bisa hanyoyinmu ko kuma bisa magudanan ruwa. Alhamdulillahi, kamar yadda na yi bayani, muna samun haɗin kan mutane a bisa ga wannan, domin mukan haɗa da hakimanmu da malamai da mutanen local government da sauran abubuwa da masarauta, muna haɗawa da su domin mu samu irin waɗannan biyan buƙata. Gaskiya alhamdulillahi, gurgudu cikin iyawa Allah, mun samu sauƙi ga waɗannan abubuwan.
Mai girma General Manager, bancin waɗannan maganganun da muka, akwai wani sako na musamman da kake so ka miƙa mutane, tun da yanzu damina an fara kenan, akwai sako da za ka aika musu?
Eh, alhamdulillahi, akwai babban saƙon da nake so in aika ma mutane. Ina son mutane su yi la'akari da ɗayan biyu. Na farko, wannan aikin da gwamnan jiha Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da dama a yi, ya yi shi ne saboda alfanun jama'a, domin mutane su samu walwala ba tare da kowa ya cutu ba. Don haka mu kuma ya kamata mu guji duk wani abun da zai kawo na flooding, toshe magudanan ruwa har a samu ambaliya. Misali irin zuba muna abubuwa shara, ko kuma kamar yadda wasu suka yi a sallan nan, za ka ga wasu sun zuba timbi, an yanke dabba cikin magudanar ruwa. Wannan abubuwan duk abubuwa ne waɗanda suke suna da illa ga jama'a. Don haka, don Allah ina kira ga jama'a bisa goyon haɗin kan nan da suke ba mu, su ƙara ba mu goyon baya. Ta yaya? Ta mu samu nasara a wannan aiki. Domin idan aka samu cushewar wurare, kamar yadda na sha bayani, mu ne da kanmu za su mu cutu. Domin da aka samu ambaliyar ruwa, mukan yi hasaran dukiyoyi, da wasu lokuta ma Allah ya kare sai a asarar ma rayuwa. Don haka, don Allah muna kira ga jama'a a guji zube muna ko kuma toshe muna magudanan ruwa da zuba wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, wanda ke da alaƙa ko wanda ke iya kawo ambaliyar ruwa. Sannan kuma da ƙarshe ina ƙara kira ga mutanen unguwa, misali waɗanda suka, akwai unguwannin da muka aiki wanda suke sun ji daɗin ayyuka, har suka zo suka ce suna son su je su wa mai girma gwamna godiya ta hanyar kwamishinanmu, wanda yake waɗannan mutanen unguwanni daban-daban sun zo, muka je, suka yi godiya bisa ga wannan aikin da ake gudanarwa. Alhamdulillahi, ina godiya ga kowa da kowa, domin kowa ya ba mu haɗin kai gaskiya. Babu unguwar da muka je inda ba mu samu haɗin kan jama'a ba, kuma mutane sun ji daɗi, suna yabawa bisa ga aikin ga da mai girma gwamna ya bayar a yi. Alhamdulillahi, mutane sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Sun ce mana suna godiya ga mai girma gwamna bisa ga wannan karamci da kulawa da ya yi. Don haka yanzu jama'a, mai girma gwamna duk abubuwan fannuka daban-daban ya yi nashi. Yanzu namu ya rage mu cika namu alƙawali na in lokacin zaɓe ya yi, insha Allahu, mu kuma mu nuna mai girma gwamna lalle ya muna ayyuka. Insha Allah.
Aminu Umar.
Yes.
Idan misali wata harka ta ambaliya ta faru cikin ana ruwan sama, in an ka kira ku, ana iya samun ku a wannan lokaci? Haka ɗin ya faru, ya za a yi a same ku? Idan wani harka ta abu da ke cewa emergency, ya za a yi a same ku?
Alhamdulillahi, idan an ce abu ya faru emergency, wanda yake abu ne ya zo daga Rabbu Samawati, wanda yake ba a yi zato ya faru ba. Akwai abin da muke kira da disaster. So shi disaster abu ne wanda yake ba cikin ana son shi ba ne. Don haka mu muna nan ko da yaushe a shirye, duk wani abun da ya faru, lambobin wayoyinmu na nan, ma'aikatanmu suna nan unguwa-unguwa, jama'a sun san su, kowane lokaci a shirye muke, ba mu da haufi, babu dare ba rana. In Allah ya yarda, da zarar ana son ganin mu, mu ba wai mu aika ba ne, a'a, gaba ɗai da ni har daraktoci na muke zuwa, mu je mu ga abu, mu san me ya dace ko kuma me ya kamata a yi. Don haka a shirye muke, ba dare ba rana.
Insha Allahu ƙarfe 2, 3, 4 mu insha Allahu ba za a samu wannan matsala ba da Allah, alhamdulillah.
Masu kallon mu, kun ji yadda bayani ya kasance. In dai wani abu ya faru, KUDA na nan ƙofofin ta a buɗe. A madadin hukumar gidan talabijin na Kaura Television da ainihin general manager na KUDA da ma'aikatanta, muna godiya ƙwarai. A tarbe mu a wani lokaci.